Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rayuwar aure na kashi na 13. Ana kiranka. Cikin kasalin murya idanunsa sun sauya sun kankance ce, "Naji ai, rabu da su ki ibada." Cikin sauri ta janyo wayar ta duba. Kalas tai sai kuma ta ɗauki ido ganin yadda yake mata wani irin kallo ta ce, "Ummi ce fa." Idan aka yi sa shi karɓa, ɗaga wai tare da sallama. Ai cikin faɗa ta katse shi bata ko amsa sallama ba ta ce, "Idan ka idar da sallar isha'i ka zo, ina son ganin ka. Wallahi ka ji na faɗa maka, tabbatar ta maka a cikin gidan nan." Ahmad shafa fuska kamar yana gaban ta ya ce, "To Ummi, zan zo." Kashewa suka yi ajiye wayar yana limshe idanuwa. Ya tabbata akwai dalilin da ya saka Ummi magana a haka. Amma baya jin abin ya shafi Mardiya, tunda da ya Safina ta yi abin da ya dace. Hannun zai sa cikin gashin kanta yana wasa da shi ya ce, "Kin hana mi abin da ya kamata ko cutie, gashi Ummi na kira na idan na yi sallah." Tana jin sa ta da ita ta ce, "Ka yi haƙuri, amma ai kiran Ummi ne ya hana ka." Cikin jan numfashi ya ce, "A'a, ba wani nan. Da kin so ai da tuna an gama, sai na ci abinci na watsa ruwa kafin na tafi sallar isha. Amma yanzu kin ga dole na haƙura, sai kuma zuwa dare idan na dawo." Safina ta daga shi ta sako tana cewa, "To ka ci abinci, idan ka dawo sai ka." Ta kasa karasawa tana zuba masa miyar kabeji a cikin ɗan bawul. Tare suka ci abincin, yana gamawa yayi alwala, ya ce zai je gidan Ummi ya dawo. Ta tashi ta gyara wajen, ta je ta yi sallah ita ma. Yana tafi gaba ɗaya hankalin sai na kan abin da zai faru, don tabbas akwai matsala duk da bai san wace iri ba ce. Ko da ya fito har zai nufi gidan da Mardiya take dan ya ganta, sai kuma ya shiga mota ya nufi gidan Ummi. Masallacin da ke unguwar ya tsaya suka yi sallah, sannan ya shiga gidan bakinsa ɗauke da sallama. Zuwan nan da gudu tana yi masa oyoyo ne ya sa gaban shi bugawa. Cikin sauri rage tsawon shi tare da dafa kafaɗarta yana bin ƙofar falon da kallo. "Nana, ki da wa kuka zo?" Tana mannewa a jikinsa ta ce, "Ni da Umma." "Umma kuma?" Ya faɗa yana sake kallon ƙofar. Tana ciki ita da Ummi. Yaran suka faɗa suna ci gaba da wasansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma kuma a gidan nan? Yanzu me zai ce? Ya dan janye Nana daga jikinsa, ya miƙe yana falon, yana addu'a dan hawa na zafi yake ji daga can cikin jikinsa. Umma ta gama cin abinci suna ta hira tashin hankalin da Ahmad yake neman jefa sai ya shiga. Kansa a ƙasa ya samu guri ya zauna yana gaida Umman Mardiya. Ina ka baro ta ita kuma? Cewa Umman tana kallon bakin ƙofa kamar an ce mata tare suke. Ahmad ya fuske cikin nuna rashin fahimta abin da Umman take tambaya sai ya ce, "Wa kuma Umma?" Umma ta yi murmushin da kai ce, ta ce, "Mardiyan da kace za ka kai min gidana. Na ji shiru har an kwana an hantsi, gashi ana shirin kuma kwanciya. Shine na zo nan na ji ina aka tsaya. In kuma nan ka kawo ta sai na tafi da ita." Rai ɓaci Ummi take kallon sa ta ce, "Wai me kake nufi ne Ahmad? Mu za ka mai da ƙananan mutane? Ko ce maka aka yi mahaukata ne mu? Za ga mana ina Mardiya take ko sai ranka ya ɓaci?" Kunya ta lulluɓe shi, gaba ɗaya shaka Ummi ta sake ratsa shi. Ya zai nan da ne dinga shafar kansa, shi kan me zai ce yanzu? Kuma ya ce me a game da matsayin Mardiya? Sai na kuma magana ko? Ya ji Ummi ta faɗa cike da takaici. Ina can a wani gida, Ahmad ya faɗa muryar can ƙasa. Wani gida? Ta yarinya da gidan ubanta za ka kai ta wani gida? Ko kai ubanta ne? Ummi ta faɗa cike da ƙunar rai jin kalamansa. Kallon da ya haɗi wani halallen yau da ya tara a bakinsa. Ya ce, "Ummi, gidan ni na kama mata za ta koma." Ungo, Ummi ta mai da uwa da hannunta a fusace ta ce, "Kana nufin akwai aure a tsakaninku da Mardiya? Ko me kake nufi da ajiye ta a wani gidan da kai ka kama mata? Mijinta ne kai ko ubanta na ce?" Ummi ta sake magana zuciya tana wani irin zugi. "Haka ne Ummi, ki haƙuri. Ta ɓoye miki ne amma wallahi akwai raguwa aure igiya ɗaya tsakaninmu." Gidanku? Me kake ce min? Aure? A gidan uban wa auren naku yake? Ko ka manta kai da kanka ka zauna a nan ka sanar da ni ka ƙara samun da saki ɗayan da ya rage? Gaban shi ne ya faɗi. Ummu ta hau salati da sallami. Ahmad nan da na zuba ta fara keto mai. Ummi cikin tsawa ta ce, "Na ce a ina auren naku ya rage? Ko ce maka aka yi mu mahaukata ne?" Allah, Allah wallahi Ummi, Allah. Ka sake min rantsuwa zan tashi na dalla maka mari wallahi, ka ji na faɗa ma. Ummi, wallahi sakin ƙarshe bai saku ba, dan dama ban furta kalmar saki ba. Baki ta buɗe ta kalle shi, ya kalli Umma ya ce, "Umma, kun ga takarda? Kawai haushi na ji na ci na gama zama da ita. To yanzu mun gane kuskuren mun fahimci har yanzu muna son juna. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi." Ahmad, me kake cewa babu ku kibta ido? Kallon Ummi wacce ta yi salati sannan ya kalli Ummi wacce ke kallon shi kawai, gaban shi ne ya faɗi. Dan bai taɓa ganin yanayin Ummi ya riƙe haka ba. Yawan bakin sa ya haɗiya. Dakewa ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, ni fa ba yaro ba ne, ba kuma mara ilimi ba ne. Na san sanda aka yi komai, babu saki a ranar. Kawai ɓacin rai ne, wallahi auren me nana." Kai ta jinjina ta ce, "Yanzu dai kana so ka tabbatar min da cewa Mardiya mata kace kuma ka mai da ita ɗakin ka? Sannan kana sake tunasar da ni cewa ka girma ka isa tsara abubuwan rayuwarka ba tare da neman shawarar mu ba, ko?" Ƙasa da kai bai ce komai ba. Ummi da miƙe tsaye tana kwalawa Farha kira. Ba tare da jira ba ta shigo falon.
Ta ce, "Ki kawo min tea ɗaki na, sannan in kowa ya tafi ki kashe wuta fala." Ta mai da dubanta kan Umma ta ce, "Hajiya, ga sarkin ki nan zai ajiye ki a gida. Ki yi haƙuri, ba zan samu jira har sai kun tafi ba. Zama na a nan bashi da wani amfani." Ba ta jira kuma ba, ta fita daga fala. Da sauri ya miƙe bayan ta, sai dai kafin ya ƙaraso ta shiga ɗakin da ta rufe daga ciki. Juyawa ya kawai ya dawo falo, Umma ta miƙe ta kamo hannun Nana suka fito, gaba ɗaya jikin ta yi sanyi. Mota suka shiga, sai da suka fara tafiya sannan ta ce, "Ahmad, wai abin da kake faɗa da gaske ne? Kuna tuna za ku mutu game da Allah? Kar fa san zuciya ya shiga lamarinku." Umma, da ilimi na zan biyo san zuciyata ne? Har rantsuwa fa ne, sannan mun je gun malami ya tabbatar mana da haka. Umma ta dan sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Allah ya rufa asiri. Kada dai ka manta, na yadda da kai, hakan ne ya saka na sake tambayar ka. Sannan kai da ita kun yi kuskure, dama ita ba kunya ce da ita ba. Sai dai kai bai kamata ka biye mata ku yi abu ba tare da kun nemi manya ba." Sumar kansa ya shafa ya ce, "Umma, mun yi laifi, a yafe mana kawai. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Haka kawai ta ce, ta ja baki ta yi shiru. Sai dai tsaya sai mata kayan tea da bread. Nana kam sai murna take don hira da suke san bata ganewa, sai da Ahmad ya ce gobe zai zo mai da ita gun ummanta. Ina so ke sai dan dafa saman goshinsa, gaba ɗaya abin duniya ya dame shi, ga ɓacin ran da ya sa Ummi. Gida ya wuce don bai fita gidan Mardiya ba. Safina na zaune ta sa zani ta rufe jikinta don kunyar kanta da kanta take yi. Hannun tana riƙe da waya tana sake kutsawa tana duba hirar da suke yi a group din, don yanzu kam tana ganin amfanin shi. Gashi ta haɗu da wata da suke gaisawa, dan ne take dan sanar da ita da suna hira akan mijinta da wata matar. Shine take cewa ita ma hakan. To a nan fa suka zauna suna ta hira, wanda gaba ɗaya Safina ɗaukan karatu da yake, dan in tana magana ji take kamar ita ba rayuwa aure take ba kenan. Jin ana saki ya sa ta dan miƙe tana hamdala da ya dawo gida kai tsaye. Dan haka ya tabbatar mata bai leƙa gun Mardiya ba. Fuskarsa babu fara'a ko kaɗan, cike da ƙoƙarin ɓoye kunyar da ta ce, "San da dawowa." Kai kawai ya ɗaga ya shiga ciki. Yanayin ta ne ɗan canza zuwa damuwa ta bayansa a hankali. Maimakon ya zauna a falo kawai daga ya wuce ɗakinsa. Wai sai ya ciro wacce ya ji saƙo ya shigo yanzu. "Baby, ka dawo daga gunsu Ummi? I am waiting for you. Ka san ba zan iya kwana a gidan nan ni kaɗai ba, gashi ba komai a ciki." Ajewa ya wuce toilet, bai daɗe bai fito, nan ma wani saƙon ne ya sake shigowa. Bai duba ba saboda shigowar Safina ɗakin. Ɗauke take da tray a hannunta da kayan tea. Ajewa ta yi a bedside, ta kalle shi na duba abu a cikin drawer. "Ya Ahmad, ga tea, ya su Ummi? Ka san ɗazu na so binka, amma da na ga baka ce in je ba, sai na haƙura." Kallon ta ya kamar zai yi magana, sai kuma ya ɗauke kai. Mamaki ne ya kama ta ganin ya kawar da kai ya ci gaba da abin da yake. "Ya Ahmad, na yi laifi ne?" Cikin ƙunar rai ya juyo ya ce, "Ki wai gaba ɗaya kamar ba mace ba? Mijin ki dawo kin ga yanayin da na shiga, baki san ki lallaɓa ni ba ne?" Kanta da sun kuyar ƙasa, ta daure ta ce, "Ba na sanar tambaye ka abu in har baka sanar da ni ba. Sannan gun Ummi ka je, ya zai na damu sai na san abin da ya faru. Shi yasa na kawo tea nake neman janka da hira dan kawari." Kai ya girgiza cike da takaici ya ce, "A hakan kina can ina nan?" Wai sai matso ya ɗauka ganin yadda ta yi ƙasa da kai tana wasa da hannayenta tare da murza zoben hannunta. "Honey, Allah sarki, na san kai handling ɗin komai. Please ka zo, I need your warm. Ba na son ka shiga damuwa kai kaɗai. Kuma menene ka zo ka shiga jikina na rungume kana da lashe ka. You need a hot kiss." A hankali murmushi ya bayyana a fuskarsa. Ya kalli Safina da ke tsaye kawai ya sa hannu ya ɗauki. Haka kawai yake jin zafinta. Gani yake duk ita ta lalata komai. Da ta bari ya je da kanshi ya wasu Ummi bayani, da ran Ummi bai ɓaci haka ba. Ganin zai fita daga ɗakin ya sa ta yi saurin riƙo hannunsa cike da dauriya, don idanunta sun kusa zubo da ƙwalla. Kallon ta yi sai kuma tausayin ta ya ɗan ratsa shi kaɗan. "Ina za ka je kuma ya Ahmad?" "Mardiya ita kaɗai ce a gidan da na kama mata. Ba komai a ciki, zan duba na ga inda za ta kwana. Tunda ta zo gidan kin kai ƙarar ta gun Ummi. Kin tozarta ni kin kuma nuna rashin matsayina a gurinki." Mamaki ne ya kama ta tace, "Ya Ahmad, ba magana ta wuce ba ne? Sannan menene laifina a ciki? Me yasa ko da yaushe ni ce mai laifi a gurinka?" Idanun sai dan rintsi, dan haka kawai yana buƙatar sauke takaici da ɓacin ransa, kuma ba shi da wanda zai sauke wa sai ita. Kallon shigar ta yi da fuskar ta, me yasa yake masa Safina haka ne? Ganin haka yasa ta sake daurewa ta ce, "Rana hammari na akai akan abin, kai ma ka nuna min ɓacin ranka na ɗau laifi na, yanzu kuma fa." Ɗayan hannunsa ya sa ya kamo kuncin ta ya ce, "Yaushe cutie na ta fara magana haka?" Ƙasa ce da ɗan kanta, komawa ya zauna ya harɗe hannaye ya ƙirji ya ce, "Okay, gashi na zauna, amma abin da zai faranta raina, dan I am in bad mood." Matsawa ta ɗauko kawai ta fara haɗa tea. Kallon ta ya tsaya yi, ya ga ta miƙo mai. Kuma wata ta zauna ta ce, "Ɗazu kamar na kira na ce ka tawo mana da bread." Bata jira amsa shi ba ta ce, "Ya su Umma?" Kallon ta kawai yake. Ta kalli tea ɗin da ke hannunsa ta ce, "Zai huce fa, ko suga zan ƙara ma?" "Ke ce ke buƙatar suga a cutie. Wai hakan shine an faranta mu?" Ya kalle ta da ta da fuska alama bata gane ba. Kawai ɗin ma'aman za a minne. Fuska ta ɗan rufe da tafin hannunta, tea ɗin kawai ya sha. Sako ne ya sake shigowa, a tare suka kalli wayar. Saman text ɗin ne ya bayyana allon wayar. "Honey, I need you please. Allah in baka zo ba wallahi."
Abin da ya fito ta sama kenan wanda idanun Safina ya karance. Da sauri ya ɗauke waya sai ce, bari na leƙa ta, gidan ba katifa, ba haske, babu abinci. Ya san Safina da saukin kai, in ya mata haka kila ta ce Mardiya ta kwana nan. Ya dan sake kallon ta ya ce, gobe muke sa ran a kai mata kayan ɗaki. Inda za ta kwana yau ne nake tunani. Sannan na sanar da su Ummi magana komanta. Kin ga yanzu ba matsala. Murmushi dai ta ce, in gidan a kusa yake mu kai mata bargo mana saboda dan sanyin da ake yi. Cikin mamaki yake kallon yarinya ya ce, bari kawai na kai mata da kaina. Shiru dai tana kallon sa, ya ɗau bargon kan gadonsa zai fita. Tunuwa ta da abin da ƙawarta ta ce mata akan kuma menene ayi, amma kar ta yadda a shiga haƙƙin kwananta. Bakinta na rawa saboda tsoron abin da za ta ce, ta ce, ya Ahmad, kwana na ne ko nata? Gaba ɗaya da kalaman nata ne a bazata dan bai taɓa kawowa za ta faɗi haka ba. Kasa magana yayi, kallon stay dandanan gaban ta ya faɗi. Kafa ta ruguza aljannata ne. Me yake nufi? Na ga jiya rabin daren agun ta kai, shekaran jiya kuma kuna tare. To ban san kwana nawa ba ne nawa nawa ne nata. Idan na dawo mai maganar. Abin da ya ce kenan ya fita yana sake maimaita kalamanta cikin kunnuwansa. Wai da gaske Safina cike wannan tambayar? Yana fita ta kalli kayan jikinta, nan da nan haushi ya kama ta, ta wuce daki ta cire, ta sa kayan bacci sosai tare da kwanciya akan gado. Hawaye ne suka zubo mata, ta ɗauye ta tare da dubo sunan Mima, wato sunan ƙawar da take nan a cikin group ɗinsu na matsalolin mata da waraka. Har isa gidan yana mamakin Safina, wa masa ƙofa yayi, ai da gudu ta taso tana buɗe ƙofar, ta ja shi ciki ta rungume shi tare da manna mai wani zazzafan kiss. Dagowa ta yi, ya kalle ta sannan ya saki murmushi, suka shiga ciki. Hijabin ta zare daga ita sai bra da pant, ta zauna a saman cinyarsa tare da kwantar da kansa a saman kirjinta. Su Ummi sun yi faɗa ko? Idanu ya limshe, ya sake rungumo ta ya ce, ba ta yi ba, sai dai gwara ta yi faɗa akan abin da ta yi. Hannu ta sa ta zare bra ɗin, tana sake cusa kansa. Shi kuma yana ƙara shigewa tare da goga ƙawataccen gashin da ya ƙawata fuskarsa ta ce, amma ka sanar da su auren yana nan? Sosai, gashi an yi sa'a, Umma na can na sanar da su dukansu. Kar ka damu ni, ita da kanta Ummi za ta sauko, balle in ta ga yadda muke son juna, ga kuma ƴarmu da Allah ya ba mu tare. Kallon ɗakin ne wanda ba komai sai akwatunanta. Ta kalle shi cike da shagwaba ta ce, yanzu ka tabbatar da mugun san da nake maka? Kalli inda nake ƙoƙarin kwana saboda kawai na kasance tare da kai. Murmushi ya ɗan ya ce, issue ɗin Ummi ne ke damuna, amma ni kana bana son ki kwana a nan. Hannun ta sa a saman cikinsa, ta ɗan ɗaga rigarsa tana ƙara sa hannunta can cikin mararsa. Yawan bakinsa ya haɗiya yana limshe ido. Ya ce, Mardis, bar na wuce gida, kin ga Safina ta san nan na zo, kar ta ji ba daɗi. Miƙewa ta daga saman shi ta ce, gaskiya kam, kan mu ɓata ran cutie. Ka wuce gida ba komai, ni zan kwana ni kaɗai. Ko ba katifa at least zan ji kamar kana kusa da ni. Kusa da jikinsa ya sake jan da ya ce, abincin dare fa? Kai ta girgiza ta ce, ba komai, zan jure zuwa gobe. Kina nufin tun breakfast ne a cikin ki? Haba Mardiya. Shiga cikinsa ta sake yi ta ce, to ya zan yi? Ba na son ganin damuwa a fuskar nan taka. Na san cutie na nata yan fushin a kaina, shi yasa ba na son na ƙara ma stress, balle yanzu ga abun Ummi. Dago ta yi sumbace ta ce, Mardiya, ya zan yi da ke? Sake kai bakinta ta cikin nashi tana mai salo wanda nan da nan suka sake rikicewa, suna aika wa juna wasu mugayen saƙonni. Cikin da sashiyar murya ta ce, honey na. Murya suke ɗinta daban ce wallahi. Cikin sake zira harshen ta cikin bakinsa ta ce, honey, I just can't live without you. Gaba ɗaya sun gama shagala. Yanzu kam ya tabbatar da fushin Ummi sai dai ta yi, amma fa ba zai iya rabuwa da Mardiya ba. A koda yaushe jin da yake yi daban. Yana take sarrafa shi mantawa yake a wace duniya yake, saboda babu inda take nuna kyama a jikinsa, komai sumbata take yi cikin ƙwarewa. In ya tuno da aman da Safina ta yi sai ya ji duk wani takaici. Ni ya sake sakin jiki yana kwasar abin da yake so. Idanunsa daga alimshe sun kankame juna, kai ka ce ƙwace ɗaya za a yi. A hankali yana shafar bayan ta ya ce, bari na samu miki abinci a can gida. Kafaran cutie ya ɓaci, kar ki damu, bari na je. Miƙewa ya mai da kayansa sannan ya fito ya koma gidan da Safina take. Safina kam ta kai bango tun balle Mima da ta ce kar ta kuskura ta yadda in ba ka bura za su mai da ita. Ta ce ki zauna haƙuri ya kashe ki. Zuciyarta ta gama auna mata abubuwan da suke yi, ji ta kawai hawaye sun zubo mata. Ta goge tana sake gyara kwanciyarta. In ban da Mima ai ba da zama bura ba, sun daɗe ma da mai data. Motsin Ahmad ta ji kamar a kicin, kamar ba za ta miƙe ba sai kuma ta taso tana kicin ɗin. Mamaki ne ya kama ta ganin shi riƙe da flask yana neman abin zuba abinci. Yawan bakin da ta haɗiye ta ce, ashe ka dawo. Juya yana murmushi ce, cutie, ashe baki kwanta ba? Abinci nake son ɗiba, kin san gidan ba komai bata ci abinci ba tun safe. Amma iya wannan ne abincin? Abin da ya bata mamaki, ji ta wani mugun kishi da zafin rai ya taso mata. Wai da Murjiya ta yi mata da safe ta tuno, cike da kallon mamaki ta ce, abincin kake nema ka kai mata? Eh, amma ganin nake kamar ba zai isa ba. Ko Indomie zaki dafa mata? Mamaki ne ya sake rufe ta, bata san da wani murmushin takaici ba. Wannan murmushin na menene? Ta dan kawo da kai tana sake danne zuciyarta kafin ta kalle shi ta ce, ya Ahmad, Kara ce ba za ka iya ba, ko kuma sanda kake wa maman nan ne ya saka baka tunanin halin da zan shiga? Me yake son cewa ne, cutie? Ita tana can ta damu da yake ciki, amma ki abincin ma ruwa sai yake mata. Kanta da ɗaga sama tana neman mai da kwallarta. Yau na kula neman magana yake ji, inda suke tsoro da abubuwa. In ba za ki dafa ba, sai na kai mata wannan da lallaba ko na sai mata wani. Menene abin tashin hankali, cutie? Me yasa kike ƙoƙarin canza kyawawan halayenki? Wannan lokacin fa bakin ciki ya fara cika zuciyar Safina, ta kalli inda yake ta ce, "Shikenan, ka je ka siya mata duk abin da kake so. But ba zan iya dafa maman Nana komai ba. Ba na son munafunci, ita kuma na ga ta kware a cikin sa." Tana kaiwa nan ta wurga masa wani mugun kallo, wanda idan zaka samu tuka a wuya bata san ta yi masa ba. Juyawa ta ruga da gudu ɗaki tana toshe baki da hannu. Ahmad ko tsabin mamakin Safina, jiya tamkar wata aka sauya masa ba wacce ya sani ba ce. Footflex ɗin ya dire tare da ficewa daga cikin gidan. Mamakin Safina ya cika masa zuciya, hakan yasa yana tafiya na jujjuya kalamanta. Ya tabbatar ta fara sauyawa dan ba haka ya santa ba. Kuma menene abin ɓaci rai daga cewa ko za ta iya dafa indomi? Ya san da Mardiya ce, yadda take son shi za ta dafa mata koma menene. Amma yau Safina ta fara nuna masa cewa ba ta da kirki. Ya isa bakin titi, gasasshen zabo ya siya mata da yogurt mai sanyi. Yana shiga ya tarar da ita zaune tana danna waya. Ya ji leda a kusa da ita tana daga tsaye ya ce, "Ki daure ki ci wannan naman diya. Na je ma ashe babu wani abincin." Mardiya ta zauna sosai tare da janyo leda ta buɗe tana rausayar da kai. Sai da ta buɗe leda tana ɗan barbaza naman ta ce cikin tsantsan farin ciki, "Kai wani, shine har sai da ka sake kashe kuɗi da daddaren nan?" Ta dan karasa matso da leda kusa da ita tana ɗaukan nama. "Allah ya saka da alkhairi wani, ya ƙara buɗe maka a cikin neman ka. Ina yi maka addu'a Allah ya raba ku lafiya da iyayenka, ya kuma baka ikon kula da mu." Wani irin farin ciki ya mamaye Ahmad, haba, ka ji zancen arziki. Addu'ar ta yi masa daɗi sosai, don haka ya ce yana ɗan sake kallon ɗakin. "Diya, bari na koma gida. Ki haƙuri, gobe zan dawo, saboda bana son kwana a nan ba tare da mun gama kes nan da Ummi ba." Mardiya bata ji daɗi ba, amma dan kai ga ta takura masa ya sa ta cewa, "Eh, wayyo Allah wani, yanzu ni kaɗai zan kwana a nan? Shikenan, zan jure saboda gaskiya bana son ka samu matsala da iyayenka a kaina." Ahmad ya zura ƙasan makullinsa a kunne dan murza yana rantsa ido. A hankali buɗe sai yana kallon ta ya ce, "Na gode da kyakkyawar addu'a ki a kaina. Ki kula da kanki, ko an bubbuga kar ki buɗe. Kin sai yanayin rayuwar da mutane ba tsoron Allah suke yi ba." Ta murmushi tana miƙewa tsaye. "Kar ka damu da ni, ba da matsala yanzu. Kai dai kawai ka san da zaka toshe kunnuwanka daga bakunan mutane munafukai." Ahmad ya jinjina kai tare da juyawa ta yi mishi rakiya. A bakin ƙofa suka tsaya, Mardiya ta riƙe masa hannu. Cikin rausayar da kai da yanayi na nuna tsantsakewa ta ce, "Zan yi missing ɗinka na sani, amma babu komai. Zan daure har zuwa gobe. Ka yi bacci lafiya. Sannan kuma ka mafarki na kamar yadda na san ya zama wajibi gare ni, sai na tuna ka. Sai na yi kewar jin numfashinka a kusa da ni." Ahmad ya riƙo ta tare da kamo ta ya rungume, bugun numfashin su ya haɗu. Mardiya ta sa hannun hagu da ya kasance ba mai ko, ta dinga shafar bayansa tana cewa, "Kaddare ya yi maka honi." Ya dan janye ta sannan ya sumbaci goshinta, ya juya a hankali ya fice. Da kallo ta bi shi cike da wani irin mugun sansa, ta rufe ƙofar gidan ta koma ɗaki tana tafi tana taka rawa. Jin da take kamar 'yar shekara 18, nan ma ta rufe ta zauna ta ci gaba da cin namanta. Tana ce tana danna waya hankalinta kwance, ta sa ranta duk abin da zai faru sai dai ya faru akan dai ta rabu da Ahmad. Ji take ko za a yanka ta ba za ta iya barinsa ba, don yanzu ne ta san muhimmancinsa a rayuwarta. Tana jin wani irin ƙaunarsa, tana huda duk wani loko da saƙo da ke bin jini na jikinta. Ta ci naman da ta koshi sannan ta janyo tabarmar da ta huda ita daga gidan maman Fadila ta shimfiɗa. Kwanciya ta ba tare ta kuma fitowa daga ɗakin ba, ta lallaɓa da bargon da ya kawo mata. Safina ko tunda ta shiga ɗakinta wani kukan bakin ciki ya taso mata. Ta sa baki a hannu tana toshewa don kai ya cika gida. Ahmad baya son ta, ya fi son Mardiya a kanta. Tana jin ya fita wani kukan ya sake ƙwace mata. Lalle Ahmad baya jin nauyin ta kenan. Me yasa yake son ganin ya fifita Mardiya a kanta? Wurin ita ce first love ɗinsa. Ko dan ita tana da iyaye a raye shi yasa duk wani abu na farin cikin shi yake yi mata. Safina ta kuma fashewa da kuka. Yan saboda wulakanci ma har gida ya samo wa Mardiya har ta tare a cikinsa amma bai sanar da ita ba. Zai zo ya ce ta dafa mata indomi. Wallahi ba za ta sake yadda ya ɗauki abin da ta dafa ya kai wa wata ba. Ta gaji da wulakancin da Ahmad yake yi mata akan wata banza da bata fita da komai ba. Ko da ta ji shigowarsa bata motsa daga kan gadon ba, don har lokacin zafin abin da ya mata take ji. Shi ma da yake na cikin ɓacin ranta, hakan ya sa ko ɗakin bai leƙa ba, ya wuce na shi. Kaya ya cire ya maida na baccinsa da Mardiya ta bashi. Ya hau gado tare da janyo aikinsa ya ci gaba da yi. Safina na ɗaki haushi ya sake rufe ta. Kenan ba zai ma shigo ya ga halin da take ciki ba. Ba zai leƙa ya ga tana gidan ko ba ta nan ba. Wasu hawaye suka sake zararowa daga idanunta, ta juya tare da rungume filo tana hawaye. Shi ko Ahmad aikin ofis ɗinsa ya ɗan rage ya kwanciyarsa. Washe gari tun da ya farka da asuba ya shiga ban ɗakin falon ya yi wanka. Ya je ya dawo daga masallaci ya kuma wucewa ɗakinsa. Ko ta kan Safina bai ba, aikinsa ya ɗauko ya ɗan sake yi kafin ya tashi ya fara shirin fita. Safina kam tana jin duk wani motsinsa tun daren jiya, hakan ya sa kusan a tare suka farka. Bayan ta yi sallah ta fara tunanin zuwa gaishe da shi duk da cewa haushinsa take ji.
Fitowa ta daga ɗakinta ta isa nashi tare da ɗan bubbugawa. Jin shiru yasa za ta koma, sai kuma ta rufe ido ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama. Ahmad na zaune akan gado yana danna laptop. Yana jin ta amma ya shiru har ta isa gaban shi ta zauna a gefensa. Ina kwana? Ba tare da ɗago bai amsa mata a ciki ciki. Lafiya. Suka yi shiru babu wani magana. Safina ta daure ta ɗan cije leɓe ta ce, "Ya Ahmad, kai kamata kai fushi ko ni?" Mamakin kalamanta suka sa shi ya zubo mata ido. Sai ki zaɓa da kanki, ki ga waye ya fi cancanta ya fushi a cikin mu, tunda ke kika ajiye ni a gida. Ya ci gaba da aikinsa yana jin wani mugun ɓacin rai. Yanzu a ganin ka ya dace na dinga yin girki kana ɗaukewa kana kaiwa wata? Ni duk ba wannan ba ma. Ya Ahmad, ni matarka ce, ya kamata ka dinga sanar da ni abin da ya shafe ka. Ta ja numfashi tare da saukewa tana gyara zama yadda za ta gan shi sosai. Ganin kuma yi mata banza ne yasa ta samu damar cigaba da amayar masa da abin da yake cikin zuciyarta. A yanzu ba ni da kowa sai kai. Tunda muka yi aure babu inda na taɓa zuwa sai gidan Ummi. Babu mai zuwa nan ko da ko yaran makota. Ni kaɗai nake rayuwa kamar wata mara gaskiya. Makaranta ka ce a'a, me yasa ba za ka ja ni jikinka ka bayyana min duk wani irin halin da kake ciki ba? Ni ba na jin haushin kasancewarka da maman Nana saboda ban san me ke tsakaninku ba. Amma ina so duk abin da za ka yi, ka sani Allah yana gani kuma shine mai yanke hukunci. Bakinsa ya saki kawai yana kallanta. Miƙewa ta fito daga ɗakin dan gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Tana shiga kicin ta tsugunna a ƙasa tare da sa hannu a saman ƙirjinta da ke bugawa akai-akai. Anya cewa ta amayar da abin da ke cikinta da ake cewa shine mafita, ita kam gaba ɗaya ji take kamar ta yi laifi babba. Miƙewa ta kawai ta ce, bari na bashi haƙuri tun kafin ya fushi da ni in game da fushin Allah. Ina fitowa daga kicin yana fitowa daga ɗaki. Mamaki ne ya kama ta ganin sarƙe da ki. Da sauri ta ƙarasa ta ce, ya Ahmad, na ga yau Asabar shi yasa ban sa abinci da wuri ba. Ban san za ka fita ba. Tsayawa yana kallon ta ya ce, ba gine ni ko kare wanda aka baki shi, ki bashi abinci ki mai abin da kika ga dama. Kallon sa dai za ta bashi haƙuri ta ji ya ce, ban taɓa tunanin haka yake ba. A da na ɗauka yanda na bi da ke haka zaki bi. Inda na tsara miki nan zaki. Wannan dalilin yasa na tabbatar za mu ji daɗin aure. Sai dai bayan aure kunya ki da rashin iya komai na aure ya fara ban haushi. Yanzu kuma rashin kunya ga rashin iya kula da ni. Ya dan sa hannu aljihu ya ce, Ummi ki haƙuri fita zan yi. Ya wuce ta yana neman shiga falo ya fita. Me kalamansa ke nufi? Da sauri ta bi shi falon tana daga bayansa ta ce, kinan ba abokiyar zama ka tafi auruwa ba, baiwa ka tafi nema? Ta yi magana cikin rawar murya don kalaman sun sa ta jin wani irin ƙunar rai. Juyowa ya ce, mene? Hawayen da ta share ta ce, na ji ka yi haƙuri akan yadda ni maka magana jiya da yau. Sai dai ban yi laifi akan kin yi wa matarka abinci ba. Ya Amur, ciwon zuciya kake so ya kashe ni? Menene laifina? Ban taɓa magana akan abin da ake min ba. Sai dai na gama nazari in har na ci gaba da shirin ba canzawa za ka yi ba. Wani bakin ciki ne kai da matarka ba ku kunzuga min ba. In ne magana ka nuna laifina ne na amsa. Sannan a dinga sani ina mata abinci ta cinye sannan ta ɗauke kwana na. Ki ci abincinki, ita ma zan kai mata kayan abinci ta yi nata. Yanzu na tabbatar dama ba sanyi gare ki ba, likimo ki kai. Sai dai ki sani ni ba zan ɗauki rini daga gunki ba. Dan ina son ki ba zai baki damar raina ni ba. Yana kaiwa nan ya fita daga cikin gidan a fusace. Mota ya shiga ya yana tafi zuciyarsa na wani irin ƙuna. Wai Safina ce ke mai magana haka. Ringin ɗin waya ta jiyo daga ɗaki, jiki a sanye ta shiga ɗakinsa. Ya aka yi manta da wayarsa. Ƙarasawa ta kalli allon wayar. Maman Nana kamar za ta ajiye kwai ta kara a kunnenta. Hawaye na sake zuwa mata dan kalamansa sun ƙona mata rai. Habibi, ka tashi lafiya? Ina cutie ɗinmu? Ba na ji na amince ki dinga kirana da haka. Dan hayya Ahmad na faɗa wa ya sanar da ke kai ki sake ce min haka. Jin Safina ce ta ɗaga wayar ya saka ta gyara kwanciya ta ce, "Cutie, wai yaushe kika zama mara kunya?" Hannu ta sa ta share fuskarta ta ce, "Sanda kika mare ni, na tabbatar daga lokacin da fara canzawa." Dan dariya Mardiya ta ce, "Cutie cutie, baki san bariki ba, ba kuma ki iya komai ba. Wannan fushi da masifar ba inda za ta kai ki." Za ta ci gaba kawai ta ji an kashe wayar. Kallon wayar ta a fili ta ce, "Wai katse ni ta ina magana? Lalle yarinyar nan." Ofati ta mai da kanta ta ja bargo, wani marin take sake buƙata daga gurina. Duk da yake tsaye a wajen babu wanda ya buɗe mai ƙofa, ya fi minti 20 yana buga ƙofa amma ba wanda ya zo ya buɗe. Su kansa ya shafa tare da sa hannu aljihu zai ɗauko wayarsa ya kira Farha. Cike da kai ce duba aljihunsa babu wayarsa a ciki. Wani tsaki ya ja cikin jin haushi ya koma gate. Ya kalli mai gadi ya ce, "Buzu, babu kowa a gidan ne?" A'a, suna ciki dan Alhaji ma bai fita ba. Komawa ya ci gaba da kwankwasawa. Sai da ya sake shafa minti 10 sai ga Farha daga bakin ƙofa ta buɗe. Ya harare ta ce, "Wai bacci kuke haka?" Ita ƙofa ta yi ta kalle shi ta ce, "Yaya, kai haƙuri ka koma. Ummi ta ce kan na buɗe ma. Yanzu ma cewa ta yanzu in ce maka dan Allah ya koma gun maman Nana ka daina damun su da safe." Kallon mamaki yau Farha ya ce, "Ke ban san iskanci. Ta yau Ummi za ta hana ni shiga gidanmu?" Gidanku ina kenan? Cikin gaggausan murya suka jiyo murya Abba. Gaban shi ne ya faɗi ya kalli Abba tare da rusunawa yana gaishe shi. Bai amsa bai ce, "Tunda har ka isa da kanka, ka kuma kai manzalin da baka neman kowa a rayuwarka. Ka je gidan da ka kama wa matarka ku ci gaba da rayuwarku. Kar ka damu, duk abin da ka yanke zaka iya turo mana text sai mu gani masa albarka."
Yana kaiwa nan Ahmad ya ga yana neman juyawa. Ai cikin sauri ya kutsa ciki tare da bige fara da ke bakin ƙofa. Ya ce, "Abba, sallama na kuka yi komi?" Abba bai kula shi ba har sai da suka shiga falo. Ummi na shan tea da dankalin Turawa, hankalinta a kwance, ko gowa ba ta yi ba. Ahmad ya zauna a ƙasa ya ce, "Ummi, ina kwana?" Ba ta kalle shi ba sai abincin da ta ci gaba da ci. Kallon Abba ya ce, "Abba, na san na yi laifi da ban sanar ba kafin na maida ta, amma wannan bai kai laifin da za a ɗau babban hukunci irin wannan ba." Abba ya ce, "Ka ji mun ci wani abu? In haka girma kana ganin hakan da kai shine daidai, sai ka yi. Ilimi mun baka daidai iyawar mu, mun baka tarbiyya ka girma, ka fita daga alhakin mu. Ka koyi ido shine namu. Ko me kai abinka ne tsakaninka da Allah, sai dai mu zuba maka ido in har ka ƙi bin gaskiya." Idanunsa ne suka koma kan Ummi, ya lankwashe kafa yana mamakin abin da ke faruwa. Dan har yanzu abincin da take ci kai kace bata san da zaman sa ba. Ya juya kun Abba ya ce, "Abba, da ilimi na fa ba zan mai da mace ba." Ganin Ummi ta miƙe tsaye ne ya saka shi yin shiru yana sake yin ƙasa da kai. Bata kalli inda yake ba, ta kalli Abba ta ce, "Alhaji, zan shiga ciki. Ka sanar da baƙonka in har shi san zuciya rufe mai ido, mu muna da hankali. Ya zo nan ya sanar da ni yayi saki na mai faɗa sanar ya nemi ƙaryata da kalamansa. In bai san hukuncin abin da yake ba, ya koma Islamiyya ya shiga ajin sinana ya ƙara ɗaukar darasi." Tana kaiwa nan da ya ciki. Abu ne mai wani kallo ya ce, "Ba dai hazana kuka aikata ba?" Gumin da ke kito mai ya goge ya ce, "Abba, mun je gun malami, wace irin zina kuma? Wallahi akwai aure." Kai Abba ya girgiza ya ce, "Dan Allah ka je can kai hauka da jahilcinka. Mu ne gidan da'a ne kuma ba mai faran da za su ruguza mana sunan gidanmu ba. Mahaukacin banza wanda san zuciya yake neman kai ka ga halaka. Banda shashanci ma kai baka san illa mace yafi daɗin ta ba." Ya miƙe ne bakin ƙofa ya ce, "Zo ka bar mana gida, ai ka isa da kanka." Kasa miƙewa yi sai da Abba ya ce, "Ba magana nake ma ba." Da kire ta so ya fito daga gidan kamar mara laka a jiki ya shiga mota. Kansa ya kifa kan stiyarin mota da shi ba su taɓa samun babban matsala da iyayensa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake kenan yana shafar fuska. Ummi zama ta a ɗaki, zuciya tana wani irin ƙuna, bai a ce ɗanta shi zai rufe ido ya zauna a gabanta yana ƙarya. Abu mai yana shiga ɗaki ya saki saboda baya son abin da zai so sa masa zuciya kan abin da ɗansa abin alfaharinsa yake shirin aikatawa. Yana son Ahmad sosai saboda yadda yake da kamun kai da sanin ya kamata. Sai kashi lokaci ɗaya ya canza. Ahmad ɗin da suka sani ba shine a yanzu ba. Tunda har ya iya ɗauko macen da ya san babu aure a tsakaninsu, amma ya murzaga shi ya ce akwai igiya ɗaya. Babban abin da ya sake ɓata masa rai shine yana da wata matar sabuwa dal, amma yake tunanin wata wacce ta ci masa mutunci ta zage shi uwa uba, har dai sanadin da ya sa suka rabu. Jiki babu ƙwari Ahmad ya koma gidan, dan shi kan ba su taɓa fuskantar irin haka ba. Yana tafiya yana dafe goshi, ya ƙarasa ƙofar ɗakin Ummi, ya sa hannu ya murɗa. Daman yayi wannan tunanin da cewa kila ta buɗe, sai dai har yanzu a gargama take. Murya a raunane yana sake murɗawa ya ce, "Ummi, dan Allah ki yi haƙuri, ni magana ta fahimta dan Allah." Tana jin sa ta yi shiru har ya ƙaraci magiyarsa ya haƙura. Jiki babu ƙwari zuciyarsa ko tamkar za ta fito saboda tsaba yadda take buga masa. Mota ya je ya zauna ta ɗora goshinsa a jikin sitiyari. Ya shiga girgiza kai yana tunanin abin da ya saka ya ƙi yadda da cewa ya fasa Mardiya. Ya rasa gane dalilin da ya saka yake jin ta a cikin zuciyar shi yanzu. Yana jin tamkar idan ya rabu da ita, ya cutar da ita. Tunda ta ce ba za ta iya auren wani ba sai shi. Alhamdulillah. To, yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 14. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci like, comment na rayuwar ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a.